Gashi nan ana ba ma DG na Barista Abbas Bello, ana maida mashi kuɗin shi na takara da ya yi, wanda ya ba mu delegate, wanda muka yi on Monday. Ya ce a dawo mashi da kuɗin shi. So ga DG nashi nan, muna maida mashi da kuɗin shi ward by ward yana ansa. So don haka nan mutanen Bosso Local Government, DG nashi na ɗan takara wanda ake kira Barista Abbas Bello ya ce a dawo mashi da kuɗin shi 100,000 da ya ba ma each delegate. Mu kuma Bosso Local Government mun maida mashi da kuɗin shi saboda ba ma son wulaƙanci. Ga DG ɗin shi nan yana ƙirgawa, kowane ward ya ba da naira 300,000 uku, kuma kowanne ana maida mashi da shi. Chairman, chamomi, ina son chairman a faɗi wata ward da wani ward ne suka kawo yanzu nan. Wani ward da wani ward ne suka da mashi da shi?
Akwai na national delegate.
Ok, akwai kuɗin national delegate. Mai Kunkelawa ta kawo nata. Bosso Central 1 ma ta ba da 300,000nta. Cancaga ward ma ta ba da nata. Metin B ward ma ta ba da nata. Bosso Central 2 ta ba dawo da nata. Kampala ward ma ta dawo da nata. Garatu ward ma ta dawo da nata. Kodo ward ma sun dawo da nashi. Yanzu ana jiran ward guda biyu, Shata da Beji, su ma suna hanya, za su kawo mashi a ba ma DG nashi ya maida mashi da kuɗin shi. Mu mun gaji arziki, ba matsiyata ba ne. Gashi nan muna maida mashi da kuɗin shi. Insha Allahu za mu maida mashi da kuɗin shi ko naira 5.
Gyara muke son a yi a ƙasa, kuma a haka ɗin da za a fara gyara.
To aka DG shi ya ce di wai za a fara gyara, ana dawowa da kuɗin delegate da aka bada. Shi ma yawwa, mutanen Bosso sun ce daga yau dai kar ya sake neman su, ya nemi wasu kuma. Kuma sun ce kar ya ƙara cewa shi ɗan haihuwan Bosso ne, an raba jiha. So muna jiran ward guda biyu yanzu za su kawo a maida mashi da kuɗin shi idan Allah so ya yarda.